Mukaddashin shugabar hukumar NDDC masu kula da yankin Niger Delta a Najeriya ya tayar da bori a gaban kwamitin bincike na Majalisar Wakilai, wadda suna tuhumensa da salwantar da fiye da naira biliyan 40 a hukumar tasa. Jim kaɗan bayan gurfanansa a gaban kwamitin don amsa tambayoyi, sai ya kife a ƙasa ya fara farfaɗiya. Nan take zaman ta tashi sakamakon hargitsi da aka samu.
Excuse me.